Assalamu alaikum a ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka kira Reading Secret. Reading Secret, wato sirrin karatun Turanci ko sirrin yadda za ku karanta karatun Turanci. Musamman da yake akwai bambanci tsakanin yadda ake pronunciation ɗin kalma a Turanci da kuma yadda ake rubuta ta. Yawanci idan mutum ya dogara da iya rubutun ko rubutu da karatu na Hausa ne, to ba zai dogara da wannan a kowane lokaci ya zama shi ne zai zama masa abin dogaro wurin yin karatu na Turanci ba. Yawanci shi Turanci akwai bambanci tsakanin yadda ake rubuta kalma da yadda ake karanta ta. To a wannan yau Reading Secret 6, wannan shine Reading Secret 6, wato sirrin koyon karatun Turanci na shida. Kuma idan ba a manta ba, daga na ɗaya zuwa na biyar mun koya yadda za a karanta wato karatun Turanci ne da wasalin E, wato sautin wasalin E. To kuma har muka kawo a guntattakin maganganu, ko muka kawo a jimloli, muka kawo kuma a ƙarshe muka kawo kalmomi wanda take da sautin E ƙarama da sautin E babba. To yau za mu yi dubi ne akan vowel sound U, sautin wasalin U. Kuma sautin wasalin U yana zuwa ne da a rubutu da yanayi guda huɗu. Wani sa'in kalmomi, duk kalmar da aka gani da double O, wato spelling ɗin O guda biyu, to U ce a wurin. Mafi yawanci ita ma kalma, duk kalmar da aka gani da U, duk kalmar da aka gani da U, spelling ta an wasalce ta da U, to ita ma U ce a wurin. Sannan duk kalmar da aka gani da OU, ita ma U ce a wurin, sautin wasalin U ne a wurin. Sannan da kuma wasu 'yan wurare da takan zo da spelling ɗin O zalla ƙwaya ɗaya kawai. To a gurguje ga kalmomi nan, misalin kalmomin da take zuwa da, wato kalmomin, misalin kalmomin da take zuwa da double O da U da OU. To wannan a wannan case ɗin, duk sanda aka gan shi a mafi yawancin irin wannan, takan zo ne da wannan. Idan ta zo a wannan yanayin, to U ce a mafi yawancin wurare, illa nadiran, amma mafi yawanci in ta zo sautin U ne, U ne. Sannan kuma akwai wanda sukan ɗan min tambaya akan cewa mecece general formula wadda in ka kalla zai zamanto an gane ƙa'ida duk kalma in ta zo da wannan U ɗin U ce. To gaskiya ba haka ba ne ƙa'idar. Abin da yasa, akwai kalmomin da asalin asali aro su aka yi daga zuwa Turanci, ba Turanci ba ne. Akwai kalmomin Greek, akwai kalmomin Rome, akwai kalmomin Latin. To waɗannan kalmomin wani sa'in shiga da kuma wasu kalmomin wasu wuraren da aka aro, to shi yasa akan samu wasu su zama hakan ne amma wasu ba hakan ba ne. To amma mafi general formula, mafi abin da ya fi yawaita, shine wanda na ba da, wanda muke da shi akan misalin a Reading Secret 6 wanda muke yi a yanzu kenan. To ga akwai kalmar good, G double O D, good. Akwai kalmar C double O K, cook. Akwai kalmar F double O T, foot. Akwai kalmar W double O D, wood. Akwai kalmar B double O K, book. Akwai kalmar L double O K, look. To in aka kalla a wannan misalin, inda take zuwa da sautin wasalin U yake zuwa a jikin kalma da double U, wato da O, da double O, O guda biyu, ga su nan mun ga misalin su: good, cook, put, wood, book, look da kuma kalmar wool. Sai kuma Misali na gaba inda take zuwa da u da sautin wasalin u da u kaɗai. A misalan kalmomi kamar full, F U L L, full. Akwai P U S H, push. Kuma in aka lura, kowace inda wasalin yake na masa layi, na ja masa layi a ƙarƙashin wasalin don a gane inda sautin wasalin yake. Push. Akwai kalmar sugar, akwai kalmar butcher, akwai kalmar butcher. Sai kuma misalan inda take zuwa da O U, shine ga kalmar C O U L D, could, could. Akwai kalmar W O U L D, wood, wood. Akwai kalmar S H O U L D, sai a kira ta da me? Should. Could, would, should. Sai kuma a misalan inda take zuwa u ce, sautin wasalin u ne, amma take zuwa a spelling da o ne a spelling, o ne a spelling, amma u ce a wurin yin pronunciation. Akwai misalin kalmar woman, woman, W O M A N, woman. Sai kalmar W O L F, wolf, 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 wolf. Kakka ce wolf, wolf ne, wolf ne. To yanzu kuma sai misalansu a cikin 'yan gajerun magana, wato ainihin kamar jimla wadda take gaira mufida, wato jimla, wato sentence ɗin da yake ba cikakken sentence ba. Misali, ga su su ma duk na ja musu layi, na haɗa, akwai inda aka haɗa 'yar magana da su, na kawo misalansu. Push and pull. A maimaita: push and pull. Full of sugar, full of sugar. Duk inda sautin wasalin u ɗin yake, za a riƙa jin u ɗin ta fito, kamar nan: full of sugar. Cookery, cookery book, cookery book. Good neighborhood, good neighborhood. Wool full over, wool full over. Good looking woman, good looking woman. To wannan su ne misalan. Idan kuka zo yin reading, wato karanta Turanci, musamman aka baku da wasalin sautin wasalin u, sai ku yi la'akari da shi domin ya zamanto kun fahimci yadda ya kamata ku yi, saboda ya zamanto ya sauƙaƙa muku wurin iya karɓar saƙo da Turanci ko ku tura saƙo da Turanci, musamman ma don ku karanta daidai. Saboda idan ba kuna karanta daidai ba, da wani yana jin ku ne ba tare da yana ya ga kalmar ban ba ku karanta da yadda na faɗa ba, to haƙiƙanin wanda ya san su a kalmomin Turanci ba zai iya yiwuwa ya wato ainihin gane wace kalmar kuka faɗa ba, ballantana ya rubuta ta. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a Reading Secret na gaba wanda zai zama ci gaban wannan. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau.
Zalama mai kira nadama, yanzu ne kuke da dama kan kuje kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.